Barka da zuwa YMD Hausa TV. Kafin fara darasin namu, dan uwa, ka taimaka ka danna mana liking a wannan bidiyo kamar haka. Bayan ka danna liking, in har baka yi mana subscribe a wannan channel ba, sai ka zo ka danna wannan alama ta subscribe. So bayan ka danna wannan alama ta subscribe, alaman ƙararrawa zai bayyana, sai ka danna alaman ƙararrawa kamar haka. A bayan ka danna alaman ƙararrawa, sai ka zaɓi all kamar haka, ta yadda da zarar mun ɗaura bidiyo YouTube za su sanar da kai nan take. Mu shiga bidiyon kai.
Assalamu alaikum, barkamu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyo a wannan channel ta mai suna YMD Hausa TV. Kamar yadda ne muku alƙawarin cewa zan nuna muku yadda za ku yi connecting ɗin abun nan Satoshi ɗinku da MetaMask domin ku samu wannan hash card ɗin da zai ringa ƙara muku gudun mining ɗinku, zai ringa ƙara muku gudun mining ɗinku. So a yau zan muku cikakken bidiyon yadda za ka yi kai connecting ɗin Satoshin ka da MetaMask, tunda na muku bidiyon yadda ake a buɗe, kuma na san mutane da yawa sun samu sun buɗe. So amma mutane da yawa suna turo min saƙonni ta WhatsApp, ba na iya samun damar na duba, saboda haka ina mai baku haƙuri sakamakon rashin samun duba saƙonku da ban yi ba WhatsApp. So ku haƙuri, yanayin ayyuka ne. Insha Allah zan bi a hankali, duk wanda na ci karo da saƙon san Allah da zan ba shi amsa daidai abun da na sani game da tambayan da ya mini. So a wannan bidiyon na mana alƙawarin zan nuna mana yadda za mu rinƙa yin abun nan ɗin, mu ƙara ma mu je mu yi connecting ɗin Satoshi mu, wannan shi wannan Satoshi ɗin kenan, da kuma MetaMask ɗin mu, domin mu rinƙa samun gudun mining ɗin mu, mining ɗin mu ya rinƙa abun nan gudun sai rinƙa ƙaruwa. So bari in karɓa wannan Satoshi ɗin nawa yanzu da na kalla ina da guda ɗaya da point wasu abubuwa, yanzu bari na karɓe shi. So in ka bi wannan hanyar, gaskiya mining ɗinka zai ƙara, zai rinƙa abun nan, zaka rinƙa samun yawan Satoshi ɗinka akan yadda kake samu da. So da farko yanzu haka ku lura da nan gurin, in na zo na danna nan a gashi haka, za ku ga sun ce mini gashi nan sai na je na yi transfer tukunna su tura mini wannan hash card ɗin, su tura mini shi domin in samu mining ɗin ya ƙara gudu. Idan kuka duba gashi nan, za ku kalla my hash card, za ku ga ina da guda 313,000. So yanzu zan nuna muku yadda abun yake. Yanzu abu na farko, kana so kai wani abun, za ka tafi cikin MetaMask ɗinka kamar haka. Yanzu bari in shiga cikin MetaMask nawa, bari na shiga ciki. So gashi kamar haka, yanzu zan shiga ciki. Za mu ɗan jira shi ya buɗe kamar yadda kuke gani. Ok, kamar yadda kuke gani yanzu gashi ya buɗe, za ku ga gashi ina da BTC S ɗin nan guda ɗaya da wasu point. So fa wannan fa ba wai sun baka ba ne wai za ka iya ka sai da shi ko kai wani abu kuma kamar haka, a'a, test ne, amma yana yin aiki ne wa domin ƙara wa Satoshin ka wancan ɗin gudu, domin su suna so ka yi wannan in har ka kasance kai mai mining ɗin, kana yin mining. So abu na farko, akwai hanya guda biyu da ake yi domin mutum ya ƙara abun nan nasa gudu. Da farko in ka zo, za ka zo ka danna nan inda aka ce receive haka. In ka danna inda aka ce receive, za ka zo ka yi copy ɗin wannan wallet address ɗin naka. So bayan ka yi copy ɗin wallet address naka, so za ka tura ma wani wanda yake mining ɗin Satoshi, kuma shi ma ya buɗe wannan exchanger ɗin na MetaMask nan. In ya buɗe ta, so in ka tura masa wannan wallet address ɗin naka, ya je shi ya tura, shi kuma zai tura maka, misali zai tura maka 0 point, misali zaka in ya tura ma wallet address ɗin, zaka ɗauki wallet address ɗinsa, zaka zo ka taɓa nan inda aka sa send ɗin da na taɓa. Za ka taɓa, zaka zo ka taɓa nan haka inda aka ce next, so zai kawo ka nan, sai ka rubuta gashi, sai ka rubuta 0.01 ko wani abu makamancin haka, ko 2 ko wani abu makamancin haka. Sai ka zo ka danna nan inda aka sa send, sai ka tura masa. In ka tura masa, zaka kalla Satoshinsa ya je a wannan ɗin, zaka ga an cire wannan adadin daga wallet ɗinka. Misalin kai haka, zaka ga gashi nan abin da zaka tura masa. In ka ce send, zaka ga zaka tura masa 0.0, ga charges fee gashi nan 0.0004. So in ka tura masa wannan Satoshi ɗin, ka tura masa cikin wallet ɗinsa, so kawai abun da za ka yi, kai dama baka yi connecting ɗinta da abun nan naka ba, in ka tura masa, ka tabbatar ka tura ya tafi. So gashi nan yanzu ka copy wallet address naka, sai ka dawo cikin Satoshi naka. Kun ga na riga da na copy wallet address ɗin a farko. Sai ka dawo cikin Satoshin ka. In ka dawo cikin Satoshin ɗinka, sai ka zo kai baka taɓa haɗawa ban baka taɓa haɗawa ba, za ka zo ka danna nan gurin haka. So in ka danna nan gurin gashi, in ka danna nan zai ce maka kai pasting ɗin wallet address ɗinka a nan. So sai ka danna nan haka. Kaga in ka danna nan haka cikin rubutun, ka matse shi, ga paste, sai ka paste. Ka kalla yanzu gashi na sa wannan wallet address ɗin. So in ka saka a nan, sai ka danna confirm.
Kana danna confirm, shikenan, ka yi connecting ɗin wallet address ɗinka. Za ka kalla sun sa maka hash card ɗin. Ka lura da wannan kafin ka yi rubutun nan, kafin ka yi, za ka ga ya ƙaru fa. Kuma kowane 24 hours ne za ka zo ka yi wannan ɗin. Yana kaiwa 24 hours ne ma ko baya kaiwa? Za ka ga dai za su sama time wanda yanzu bari na je na yi. In ka zo kai confirm haka, kai confirm haka, so ka yi connecting ɗinsa successfully kenan, ka yi connecting ɗinsa. Yanzu kun ga na yi connecting ɗin. Misali kai da baka taɓa connecting ɗinsa ba, yanzu ka yi connecting ɗin wallet address ɗinka na MetaMask da Satoshi. So idan ka tashi, gashi yanzu bayan ka yi connecting ɗinsa, so a yanzu misali bayan ka yi connecting ɗinsa, to kawai yanzu za ka zo za ka yi copy. A gashi yanzu na yi copy, sai ina so ni na ƙara ma nawa gudu kenan. Kun ga da farko na danna ce sai na yi wannan transfer ɗin. In kai kaɗai za ka yi kenan, in baka samu za ka tura ba. Amma abin da ya fi kyau shine ku yi tsakanin kai da wani, tsakanin kai da wani, sai ku yi ko ka tura masa ko shi ya tura maka. So idan za ka tura masa, yanzu ni misali bari na muku wannan a haka, zan zo in tura. Misali gashi yanzu zan tura domin na je na karɓa nawa, amma ni na riga da na yi, kuma kullum ma sai ka yi. Yanzu bari in ce bari zan tura 0.01. Gashi yanzu na ce zan tura 0.01 ko kuma gashi sai yanzu in danna nan inda aka sa next. So gashi yanzu bayan na danna next, sai yanzu in danna nan haka send. Kun ga na danna send, kun ga yanzu gashi nan zai tafi. Ku lura da wannan Satoshi ɗin nawa da yake nan. Za ku ga in ya tafi successfully, za ku ga za a cire adadin abun da na cira. Kun kalla ya tafi. Kun ga yanzu na riga da na tura kenan. Kun ga na yi transaction ɗin ya tafi kenan. Yanzu kun ga an raga daga cikin wannan abun nan ɗin na Satoshi na abun nan ɗin. Yanzu sai na dawo cikin wallet ɗina ainihi da nake mining, sai yanzu in danna nan inda aka sa receipt. Ku lura da wannan ɗin, ku lura. Yanzu bari in danna shi ku gani. So yanzu kun kalla ya ce min successfully na karɓi 3K hash card. Yanzu kawai sai in danna nan. To kun kalla yanzu ya ƙaru ko? So wannan a nan zaka kalla mining ɗin naka ya ƙaru. Anan zaka ga mining ɗin naka na Satoshi ɗin, abun da za a baka ya ƙara yawa kenan. Abun da za a baka zaka ga ya ƙara yawa a nan. Kun kalla yanzu suka ce mini gashi nan sai zan sake receive ɗin wannan hash card ɗin, zan sake receive ɗinsa bayan ga wasu awanni da suka ban. Idan wannan awannin suka ƙare, zaka je ka sake ka yi transfer wa wani ko kuma shi ya tura maka, sai ka zo ka danna nan inda aka sa receipt ɗin. So wannan shine hanyar da zaka rinƙa yi ka rinƙa ƙara ma Satoshi ɗinka abun nan ɗin gudu na ta cikin mining. Ban samu lokaci ba, shi yasa ban samu na muku bidiyon ba. So amma yanzu Allah da mutum ga wannan bidiyon zai fahimta 100%. So idan ka tashi za ka kai connecting ɗin sa, na muku yadda ake connecting. Za ka zo zan ajiye muku ma wallet address ɗin, wallet address nawa ga wanda bashi da wanda zai turawa. Zan iya ajiye maka wallet address nawa ko a Telegram group ko a WhatsApp group. So idan ka tura wannan, kai copy ɗin wannan wallet address ɗin, ka zo ka danna nan inda aka sa send. So ka je ka kai paste ta a nan haka. In ka paste ta, ya kawo ka nan next, ya kawo ka nan, ka zo ka danna 0.00 wani abu. So sai ka tafi, sai ka zo ka kuma ka kwafi wannan wallet address ɗin naka haka. Bayan ka kwafe ta, sai ka tafi cikin ainihin satoshinka da kake mining, kamar da nuna za ka danne shi haka ko nan in ka danne shi haka, gashi sai ka paste wallet address ɗinka, sai ka danna confirm, sai ka zo ka danna inda aka ce receive hash card, shikenan za ka yi receive. So wannan shine hanyar ɗin a taƙaice. Ina fatan kun fahimci yadda wannan bayanin yake a cikin wannan bidiyon ɗin. A nan na zo mu ƙarshen wannan bidiyo, sai Allah ya mana sabon bidiyo. In mutum na tambaya zai iya mini, zai shiga WhatsApp group na, zan ajiye muku link ɗin WhatsApp group. Za ka iya ka bin DM ka min tambayan da za ka min. In har na samu lokaci, in Allah da zan yi ƙoƙari na amsa maka tambayan ka akan abun da na sani. Allah ba mu sa, Allah taimake mu, Allah sa wannan mining da muke za mu amfana da shi. A nan na zo ƙarshen wannan bidiyo.